الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan tasha mai albarka, tasha Afirka TV 3, a kuma wannan shiri namu mai albarka, shirin Garkuwar Musulmi, shirin da yake kawo muku zikirori da suka zo daga ainihin wato sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman kai tsaye daga wannan littafi mai suna Hisnul Muslim. Kuma idan ba za ku manta ba, muna tattaunawa ne akan zikirorin safiya da mareci waɗanda ya kamata bawa ya buɗe yinin shi da su domin ya samu albarka ta duniya da ta lahira, kuma ya samu kariya, sannan kuma ya samu hutu a cikin zuciyar shi, kuma al'amuran shi su yi kyau. Yan uwa musulmi, idan ba za ku manta ba, mun tsaya akan wani zikiri da muka karanto cewa asbahna wa asbahal mulku lillahi rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm, خير ما في هذا اليوم، فتحه ونصره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شره وشر ما بعده. Za mu tashi zikiri na gaba wanda ya zo da lafazin asbahna ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas wa dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Wato mutum zai faɗi wannan: asbahna ala fitratil islam, mun wayi gari akan addinin Musulunci. Kana gaya ma Allah mun wayi gari akan addinin Musulunci, wa kalimatul ikhlas, da kuma kalma ta kaɗaita Allah da bauta, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Ya Allah, ina sanar da kai mun wayi gari akan wannan. Sannan wa dini nabiyina, da addinin annabinmu shine wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa millati abina Ibrahim, kuma mun wayi gari akan tafarki da godabe na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Hanifan, shi Annabi Ibrahim din wanda ya kauce ma kowanne ainihin wato tafarki, ya tsaya dodar akan tafarkin addinin Musulunci, shi yasa ya ce musliman, ya zama musulmi. Wa ma kana minal mushrikina, wanda bai zamo daga cikin mushrikai ba. Dama Allah madaukin sarki ya gaya mana ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasaraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Sai Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne, ba ba Nasare ba ne, sannan wato shi musulmi ne tsantsa, sannan bai zamo daga cikin mushrikai ba. Wannan kamar ya tabbatar mana da addu'ar da shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da ya da ainihin ɗan shi Annabi Ismail, da ya ce rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Da haka yan musulmi, wannan ya nuna mana cewa wato kamar mutum cikin abin da zai fara da shi na yinin shi yana ƙara furuci da tabbatarwa da faɗa ƙarara cewa shi yana kan addinin Annabi Ibrahima alaihi salatu wasalam, wanda shine hakikanin addinin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Daga cikin wannan zikirori, yan uwa, mutum zai ce subhanallahi wa bihamdihi so 100. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Mutum ya ta maimaitawa har sai ya kai so 100, kamar yadda ya zo mi'ata marra. To da haka me subhanallahi take nufi? Wa bihamdihi, wato tsarki ya tabbatar ma Allah tare da godiya a gare shi. Sannan mutum ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan mun fassara ta a baya. Mutum zai faɗi wannan so 10. Shi wannan lafazin ya zo ana faɗin shi so 100, sannan ya zo ana faɗin shi so 10. Sannan ya zo idan mutum kamar yana cikin yanayi na bai da lokaci isasshe, cikin gaugawa, duk da ba a san haka ko da yaushe, to yana iya karantawa so ɗaya Ya wadata. Yasa suka ce ana yin wannan ne lokacin wato ainihin kasala. Ya zo manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar da cewa wanda ya faɗi wannan wato ainihin zikiri, a wanda ya faɗi wannan zikiri da muke ambatawa, wato safiya da maraice, Ubangiji ta'ala zai ainihin wato tara mashi wasu ababe masu yawa. Na farko dai za a ba shi lada, za a kankare mashi zunubai guda 100, za a kuma ɗaga darajar shi 100, sannan za a ba shi lada na wanda ya yanta wani adadi na kamar bayi daga cikin ɗiyan Annabi Ismaila alaihi salatu wassalam. Sannan baya ga wannan mutum zai ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Mutum zai faɗi wannan so uku, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iske wata ɗaya daga cikin wato ainihin mata a zamanin shi, ya fita ya tana zikirin Allah, ya ce tunda na fita har na dawo kina ta yi? Ta ce wallahi ina ta yi. Manzo Allah ya ce aiko da akwai wasu kalmomi da zaki faɗe su da za su fi duk abin nan da kika faɗa. Menene? Sai manzo Allah ya ce da ita subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, wanda mun faɗa can ana faɗa su 100. To nan mutum zai dunkule ya ce subhanallahi wa bihamdihi, tsarki ya tabbatar ma Allah tare da godiya a gare shi. Sai mutum ya ce adada khalqihi, adadin halittun Allah. Wa ya san adadin halittun Allah? Sai Allah. Wa rida nafsihi, da kuma yardar wato ainihin ran Allah subhanahu wa ta'ala, yardar da duk Allah maɗaukin sarki yayi. To ina faɗin wannan subhanallahi wa bihamdihi adadin haka. Wa zinata arshihi, da kuma nauyin al'arshin shi. Wa midada kalimatihi, da kuma wato adadin kalmomi na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ba wanda ya san su sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum zai faɗi wannan subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, mutum zai faɗa su uku. Sannan daga cikin zikirorin mutum zai ce Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala, idan ya wayi gari kamar yadda muka ambata can baya. Sannan mutum zai ce astaghfirullah wa atubu ilaihi so 100, ina neman gafara Allah ina kuma tuba zuwa gare shi. Sannan mutum zai ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, shi ma mutum zai faɗi so uku, musamman idan mutum ya yi mareci. Sannan mutum zai ce Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad, mutum zai faɗi wannan so 10. To wannan ‘yan uwa musulmi suna daga cikin zikirorin da ake so bawa ya shagaltu da su a kowace safiya, kuma bawa ya shagaltu da su har ila a kowane yammaci, gwargwadon yadda mutum ya samu dama. In ya samu ya karanta duka, fa ni'ima, zai zama alkhairi bayan alkhairi. In kuma ya karanta abin da ya sawwaka, to sai a fatan abin da ya karanta din Ubangiji ta'ala ya karɓe shi. Allah maɗaukin sarki ka taimaka mana wajen kula da zikirorinka da tsayuwa akan addininka. Gaba ta 28 kuma wadda za ta fara daga zikiri na 99, shine gabar da take magana akan zikirorin bacci. Idan mutum zai kwanta bacci, bacci da kake ganin shi yana da sunnoni da ake da buƙatar a kiyaye, musamman idan mutum zai yi bacci irin baccin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san rayuwarmu ya kamata, kamar yadda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Da haka yana da kyau mu kwaikwayi rayuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yana da kyau baccin mu ya zama irin na manzon Allah, farkawa mu irin ta manzon Allah, tafiyar mu irin ta manzon Allah, maganar mu irin ta manzon Allah, shige da fice namu da dukkan wani motsi ya zama irin na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Za mu samu alkhairi mai yawa a rayuwar mu. Da haka yan uwa musulmi, idan mutum zai kwanta bacci, in son samu ana so mutum ya kwanta da alwala, ya kwanta a ɓangaren shi na dama, sannan mutum ya kashe wuta a ɗakin da yake, da dai sauran ladubba waɗanda suka zo na kwantawa bacci, wanda mutum ya samu littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya zai iya samun ƙarin bayani. Yanzu dai muna magana akan zikirori ne. Mutum zai zo kwanciya, ana so na farko ya haɗa tafukan shi, sai Ya ainihin yi tofi a cikinsu, ya karanta qul huwallahu, ya karanta Falaki da kuma Nasi, wanda da qul huwallahu da Falaki da Nasi mun karanta su a baya. To mutum zai karanta wannan, idan ya karanta sai ya tofa a hannuwan shi. Idan ya tofa sai ya shafi jikin shi gaba ɗaya, duk inda hannuwan ke iya kaiwa ya shafe jikin shi. Sannan ya sake karantawa, ya ƙara tofawa, ya shafe jikin shi, ya sake karantawa, ya ƙara tofawa, ya shafe jikin shi. Zai yi haka har sau uku. To da izinin Allah babu yadda za a yi shaidan ya zo ya kusance shi. Sannan mutum zai karanta Ayatul Kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, har zuwa wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Mutum zai karanta ta ita ma kafin ya kwanta daga bacci. Sannan mutum zai karanta amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna in waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Mutum zai karanta waɗannan ayoyi waɗanda suna ƙunshe da nuna ma Allah cewa ka imani da shi, ka imani da abin da ya saukar, sannan ka imani da mala'iku da littattafai da manzanni, ba ka bambancewa tsakanin manzanni, sannan ka ji ka bi kana neman gafara Allah. Sannan baya ga wannan kana ma Allah maɗaukin sarki wani kirari na cewa shi Allah ɗin bai ɗora ma bawa sai abin da yake iyawa. Sannan kana cewa Allah kada ka kama mu da abin da muka yi na mantuwa ko na kuskure, kada ka ɗora mana abin da ba mu iyawa. Ya Allah maɗaukin sarki, ka ɗora mana abin da muke da ikon ɗaukan nauyin ɗauka, ka yi mana afuwa, ka yi mana gafara, ka yi mana rahama, ka yi ne majibincin al'amarinmu, ka taimake mu akan kafirai. Wannan za ka kwanta bacci kana faɗin wannan. Sannan daga cikin addu'o'in kwanciya bacci akwai bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Zaka ce bismika rabbi, da sunanka ya Ubangiji na, wada'tu jambi, na ɗora ainihin wato gefe na a ƙasa zan kwanta, sannan wa bika arfa'uhu, da neman taimakonka ne nake ɗaga shi, na kwanta bacci na tashi. In amsakta nafsi farhamha, ya Allah in ka karɓi raina a cikin wannan dare Allah kai mata rahama. Wa in arsaltaha, idan kuma ka ba raina damar ci gaba da rayuwa, fahfazha, to ya Allah ka tsare ta, bima tahfazu bihi ibadaka salihin, da abin da kake tsare bayinka na ƙwarai da shi. To zaka roki Allah subhanahu wa ta'ala a daidai wannan bagiran bisa ga wannan addu'a da ta zo daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.